Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumin an tafka kazamin fada tsakanin Boko Haram da 'yan ISWAP, an kashe mutum 24. 'Yan ta'addan Boko Haram sun hallaka 'yan ISWAP guda 24 a Gwoza a ranar Juma'a. Sun kashe su ne sakamakon musayar wuta da ƙungiyoyin biyu suka yi a duwatsun Madara da Gaba. Yayin fafata tsakanin ƙungiyoyin biyu masu gaba da juna, an kama 'yan ISWAP da dama da ransu. 'Yan ta'addan Boko Haram sun kashe mayaƙan Islamic State of West African Province ISWAP guda 24 a duwatsun Madara da Gaba a yankin Gwoza a ranar Juma'a. Lamarin ya faru ne yayin da Boko Haram ɗin suke ƙarƙashin wani kwamanda Aliyu 'Yan Gulde suka yi musayar wuta da mayaƙan ISWAP ƙarƙashin jagorancin wani Abu Asiya a yankin Mai Duwatsu. A yayin rikicin tsakanin ƙungiyoyin masu gaba da juna, an kama mayaƙan ISWAP da dama da ransu. A cewar wasu majiyoyi da suka yi magana da PR Nigeria, rikicin tsakanin ƙungiyoyin guda biyu na ramuwar gayya ne sakamakon harin da 'yan ISWAP suka riƙa kai wa mayaƙan Boko Haram a baya-bayan nan. Haka zalika, dakarun sojojin Najeriya sun daƙile wani harin da 'yan ISWAP suka yi niyyar kaiwa sansanin tubabbun 'yan Boko Haram da ke ƙaramar hukumar Dambo a jihar Borno. Sojojin sun daƙile harin da 'yan ta'addan suka kutsa garin da motoci masu ɗauke da bindiga suka kai. Sahihan majiyoyi sun tabbatarwa da PR Nigeria sun tabbatar da cewa mayaƙan ISWAP sun kai harin a ranar Asabar da yamma a garin. Sansani ne inda aka ajiye tubabbin 'yan Boko Haram tun bayan da suka miƙa wuya suka tuba. Amma ya ce cikin gaggawa aka tura dakarun sojoji wurin suka fatattaki kuma 'yan ta'addan. Wani jami'in soja na sahin binciken sirri ya ce, duk da an daƙile harin 'yan ta'addan a musayar wutar, ba zan iya ƙayyade adadin mutanen da suka mutu ba. Jami'an 'yan sanda a Zamfara sun yi nasarar kama 'yan bindiga guda 69 da masu haɗa baki da su. A ranar Lahadi, rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta bayyana yadda ta kama 'yan bindiga guda 21 a jihar. Har ila yau ta kama kuma masu taimaka musu guda 69 sakamakon sintiri da binciken da suka yi a watan Satumba. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, ASP Muhammad Shehu, ya bayyana hakan ga manema labarai a Gusau. A ranar Lahadi, rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta bayyana yadda ta samu nasarar kama mutane 21 da ake zargin 'yan bindiga ne da suka addaba jihar tare da masu taimaka musu guda 69 duk a cikin watan Satumban nan. SP Muhammad Shehu, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, ne ya bayyana hakan ga manema labarai a Gusau, inda yake lissafo tarin nasarorin da jami'an tsaro suka samu a jihar.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.